Na wuni.
Ba gaisuwa ba, gani dai tukuna yanzu me yake kika ce kina son gani na?
Haka na zama a gurinka?
Ba wai magana kace zama ba ne ai. Akwai abubuwa da a gabana ne wallahi. In ko wannan fitowar in banda kin nuna min cewa abu ne mai muhimmanci. Gaskiya da ba zan samu damar fitowa ba, menene?
Me yasa in ina kiran ka a waya baka ɗauka?
Hidindimu ne. Abubuwa sun yawa. Kin gani? Gaba ɗaya wuni ɗin nan awa nawa ne in kika duba bai fa awa 2 zuwa 13 ba. So ita kanta Hajiya tana son aƙalla awa 10 da ita a gida. To ina kuma ga kuma ka fito harkar shago kawai da sauransu. Ba ma samun fita shagon ake ba da sauransu. Abubuwan ne dai suka ɗan caccanja kowa na uban.
Shi da gaske ne aure za ka yi?
To ke me abin mamakin ki? Da Allah abin da ya faru ya riga ya faru, wanda ya wuce ya riga ya wuce. Yanzu abin da aka sa gaba shi ake yin magana ko? Na sa na a gaba ina magana kansa, ke ma ki sa naki a gaba ko ki harkokin ki kawai. Ina dan uzuri akwai inda zan je, ya za yi?
Yanzu a tunaninka kana ganin ka min adalci kenan.
Ki da Allah ka ki da mukin ji ko? Fita.
Ni kake ko
Fita Allah ce!
Wallahi ba inda.
Ba me?
Ba inda zan.
Fita. Kan na ƙara ki fita ba ba. Kan na ƙara ki fita ba. Kina ji? Kalle ni. Fita waje. A karo na ƙarshe.
Na ji zan fita. Amma duk abin da za ka yi.
Get out!
Ni kamara.
Ko za ki rama? Sha sha. Iska lokacin banza lokacin a inda ake harka ake bata mutane lokaci. Wanda mutane yayin iska. Bata lokaci bata mun lokaci banza. Hello? Ya Hajiya? A gani nan zuwa Hajiya. Haba haba jaju. Ba ki da problem kake da mu. Eh. Haba. Haba lallai yaushe ko wani a waya. A to ki bari zan kira ki. To shikenan. Shi ni ban fiye son irin wannan in yawace yawacen ba. A ce yau muna can gobe muna can ga mu ba ma'aurata ba. Amma inda a ce mun yi aure ne to tafiya sai ta fi daɗi. Wanda ko da akawun ɗaya muka yi ni da ke kin ga ya zama daidai tun daga shi jikinmu ma yana da akawun ɗaya ballantana abun nan. Abin da sa nake miki wannan shimfiɗar shine a ce nan da farkon watan nan ko ƙarshen watan da muke ciki a ce an haɗa gemu da gemu manya sun shiga cikin wannan magana to abin zai fi daidai daidai da kike ɗaukan wannan ɗawainiyar ya zama to cewa kuma an samu tabbacin alherin da ake nema tunda dai kowa ya san niyyar mu tsakani da ke ko ba gaskiya ba.
Haka ne.
To
To yanzu ka bari man sai wani wata.
A wannan wata. Ni burina dai kawai dai ba wai wani abu ba. To a ce da ɗaya wannan lokacin to an shigar da wannan magana idan nan za a je in Kwara za a je to in kuma ƴan nan ƴan Leman za a je to shikenan. Ki zaɓa ki ga ina ne kusa ko kuma ina za a je a yi magana. In suka hau Bala ne to kin ga shi dama ana zuwa nan ƴan Leman shikenan. Kuma aka ce a'a dan je gurin sarkin Hausawa to kin ga sai an tafi Kwara kenan. Duk inda kika zaɓa dai ni a shirye nake.
To inda ka gani, amma nan Kano ma ai akwai yayana a nan.
To amma dai yana jin magana kin faɗa ko?
A'a sosai ma shi ai bai da matsala.
Dan a irin su ne wani mawaƙi na je na magana ce su janyo aya su fasara ta da gangan dan su cimma wani burin su ko wani abu. Kin san ko ya kuka samu dan bambancin ra'ayi wani ma ya nema kafurta ka.
Gaskiya bai da matsala. Ɗaya yayin nawa ne sai a hankali shi yasa ba zan tura ka wurin shi ba.
Wani kake.
Yusuf Magarya. Yana nan wani yana nan na buɗe mai shagon sai da kasassare. Albishirinka.
Goro.
Mutumin fa ya Abin nan ya shiga sosai.
Ai dama ni bana jin ki. Sai dai in baki.
Ya na ga baka murna. Ka dinga murna baka ji na kamar ya. Yi?
Alhamdulillah, na taya ki murna wannan. Ai dama bana jin ki.
Ai in gaya maka. Ɗazun nan ya bar nan. Wai ya kamata kin ga fitan nan da muke bai kamata a ce ba mu zama ma'aurata ba. Ka ji da ni nake bin shi na eh mana. Ya ji bugun Abuja.
A ba dole ba.
To yanzu ya dai ce zai turo.
Ke kuwa?
To wai a je ƴan leman ko a je Legas ma zai ce ki cewa Kwara. To ka san eh shi wan baban nan namu na ƴan leman ɗin tunda na aure ɗansa na saka kaga ba zai bari ya ɗaura min aure.
Ai ya rikice. Ya rikice. A ba zai goyi baya ba.
Na ce ya zo nan Kano akwai yayana. Wannan Mubarak ɗin wanda nake aiken ka wurin shi.
Eh, na gane shi.
To ya je. Na tabbata zai aura min shi, shi baya da matsala. Dama burinsa kenan ya ga na ya aure. Yanzu abin da za a yi, zuwa za ka yi ka je banki ka ciro min kuɗi.
Ka ji ba? Wai Sadiya nake tunani.
Dalla can, ka ƙara min zancen Sadiya.
Kawai ta.
Wata ce haka Sadiya? Cikin kayan miya wacce Sadiya? Kawai ina cikin farin ciki zaka zo ka ci wani Sadiya.
To ai gani ne wai aminiyar ki ce, shi sa nake dan wai tuna miki in ga wai ya kuka karke haɗuwar.
To Aminiya ta kanwa uwata ce na daddalla maka mari. Dalla malam tashi ka bani wuri. In ka ƙara min zancen Sadiya sai na dalla ma mari. Yan Sadiya. To Sadiya kanwa uwata ce? An yi magana wani Sadiya Sadiya. Sadiyar banza. Allah na to da na tsaya ma a iya saurayinta. Alhaji.
Duk dai abubuwa gashi sun gaba. Duk wani shirye-shirye da ya kamata ya anya ba ɗaya rage yanzu kawai. Ni ma ina so a banta wa damar da zan yi bajinta. Abin da nake so da ke yanzu, wani irin lefe kike so a haɗa miki ki faɗa da bakinki?
Ka, me na yin laifi? Kawai na fi so mu yi aure tsakani da Allah.
To dawa ce miki ba tsakani da Allah zai ba. To na ji shikenan, a cire maganar lefe, sutura da za a kai miki. Ina so ne nima in ba da ta gudunmuwar. Ai harka ce ta lada.
Ka bari ka sai na suna.
Kina ji? Ni ba ka nake so ba. Ni so nake a ce tun da aka fara harkar nan komai ke kike yi. Da kwanci tashi faɗi zaune komai da ke ci. Duk wani canji da aka samu ke ce. To ni ma ya kamata a bani tawa damar. A ce wannan abun ne ma gudunmuwa ce tawa na kawo. Bai kamata ki ce min ba kya so ba.
Kar ka damu. To ko ba ni na ce ina son ka ba?
To na ji wannan da ya riga ya wuce. Na biyu, wani irin ƙasaitaccen biki ya kamata mu yi? Shin za mu yi dukkanin bukukuwan da za mu yi ne kafin ɗaurin aure ko kuma bayan ɗaurin aure? Kan ki ba da amsa. Ni na fi son a yi kafin ɗaurin aure.
Ni ba na son wani bidi'a. Na fi so ni da kai mu yi bikinmu a cikin gida.
A ba zai yi ba kuma wannan gaskiya. Ni fa auren fada zan yi. Ke kuma da kin gani ki harkokin da kun jima a ciki. Saboda ke tsohon abu ne a gurin ki, ni ba sa ni sabon abu ne a gurina. Ya kamata ki bani dama ta a yi at least mu samu sati guda ana harka. Ƴan uwa da abokan arziki na ko ina su shigo. Na kware gidan ruwa su zo, ƴan leman gidan kyawu su ma su zo gurin nan.
A'a, zan yi tunani na gani. Ka san ba na son hayaniya ne sosai. Da dai za ku yi abin ku can kawai ni ina gefe.
To shikenan mu bari. Amma dai ma iya yin walima? Aƙalla mu samu dai ko dabba bakwai ne a kashe bi ma'ana a yanka.
A wannan taɓa ba matsala.
Yanka ba. In san ɗin da nama ba dama.
A ba matsala wannan ba komai ba ne.
Eh. To shikenan. Allah ya tabbata.
Ka gama sha ko a ƙara ma?
A ya isa. Aja. Wannan shayin wai shayin ne ko saboda in na zo ina shan wannan shayin fa yanzu gaba ɗaya ai gaba ɗaya sai in ji hankali ya ƙara tafiya.
Haba.
Me? Menene wai?
Ce kai fa ka fasa aure na.
Kin san me nake so da ke? Kan wannan magana ta zo miki zuciyarki ya kamata a ce akwai ta shimfiɗa da kika a cikin zuciyarki kika fahimci ta ina ma ya kamata ki kai kanki kama zancen, sannan kuma ta ina ya kamata a kama kunnenki a gaya miki zancen. Wato kullum shi ɗan adam musamman musulmi na gari yakan yawaita addu'ar Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi, Allah ka zaɓa mafi alkhairi. So idan canji ya zo wa ɗan adam walau namiji ko mace gaba ɗaya kowa, Rungumar sa yake yi. Idan mai daɗi ne haka aka so, in aka san haka ne to ba haka aka so, sai an rungume shi a matsayin kaddara. Ko shine amfanin musulmi da mai imani da Allah da manzansa da littattafansa da manzanninsa da ranar lahira da kuma kaddara mai kyau da mara kyau. To duk ba na son ki wani abu da zai tayar miki da hankali. Kuma ki ɗauki wannan irin abu da kaddara. Ki daina kuka, ki daina. Wato rayuwar da Allah ya kaddara za mu yi tsakanina ni da ke, mun yi ta lami lafiya. Ki daina kuka, hawayenki yana tayar min da hankali. Ki daina. Baby, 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 haba.
Me zan gaya wa ƙawayena? Me mutane za su kalle ni da shi a duniyan nan? Ka gama shirya komai na akan. Za ka zo ka yi min haka akan wani dalili ɗan kaɗan.
Su ma idan duk irina ne wanda suka yi kaddara mai kyau da mara kyau, za su fuskance ki. Bayani za ki yi musu dalla ke a kai gargaran ma don zai ƙara fahimta ki. Ni kirawo ni in zo in zauna in masa su dalla dalla sai sun fahimta. Kuma su karɓi uzuri na.
A kira ka. Kai musu bayani akan ba za ka aure ni ba.
Na gode, na daina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki daina mana, mutane suna ta kallon ki kina kuka haka. Ki bari mana. Mu je, mu je, mu je. Mu je.
Ka tafi ka bar ni.
A'a, ni ban tafi in baki ba.
Wallahi gwara in mutu in bar duniyan nan.
A'a, mu je. Zo mu je ki zo mu je mu ƙara zancen mu je. Mu je.
Na ce ka bar ni, ka tafi ka bar ni, ka ƙyale ni. Me za ka ce min?